Assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu, jarumi, marubuci kuma director. Sannan zan ce na ɗan taɓa waƙa kaɗan amma a baya.
Aku mai bakin magana, a yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana.
Well, actually, magana zan yi akan Aku Mai Bakin Magana. Yau mu ne da magana a kansa, ba shi ba ne da magana. Concept ɗin Aku Mai Bakin Magana wadda Emir yake yi, concept ne wadda gaskiya farkon lokacin da fara gani abin ya bani mamaki. Da farko na ɗauka ba Bahaushe ba ne, na ɗauka ba ma ɗan ƙasa ba ne, ko ɗan wani ƙasa ne kamar su Ghana ko Gambia ko wani abu makamancin haka. Amma wata ran sai Allah ya sa na gan shi, kuma da na gan shi muka zanta haka, sai na gane cewa Bahaushe ne kuma mutumin Kano ne. Abin da ya burge ni game da concept ɗin da ya ɗauko shi ne, kusan mutane da yawa sun shigo masana'antar nan ta entertainment sukan so su ɗauki ɓangaren yin fim ko kuma hip hop, mainstream waƙa da sauransu, amma shi sai ɗau wani abu na faɗakar da al'umma ta hanyar wato rapping ɗinsa da yake yi. To faɗakar da al'umma kuma ba wai ga abu ɗaya ba, abu daban-daban. In ya ɗau abu ɗaya a wannan episode ɗin, shi zai gama, sannan ya sake ɗaukan wani a episode sannan ya tattauna. Wannan abin ya burge ni sosai saboda rayuwar gaba ɗaya is dynamic, wato tana zagayawa ne. So kuma rayuwa tana zagayawa, al'amura na faruwa banda wanda suka faru a baya da mutum da experience ɗinsu, akwai na gaba wanda su faru. So automatically kaga kenan ba zai rasa content ba, wato abin da zai yi magana akai, tunda abubuwa na faruwa akai akai a rayuwa. That's it. Abu na biyu kuma, na taɓa tambaye shi, na ce ka iya Hausa, amma kuma me yasa ka mai da Hausa kaka? Sai ce style ɗinsa ne da kuma pattern ɗinsa ne. Kuma hakan ya yi kyau. Dalili ko shine duk wanda ya saurara zai gane saƙon saboda yana amfani da kalmomi mafi sauƙi wanda mutum zai fahimce su. So kaga style ɗinsa ya zama haka, hakan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma abin da zan ce shine akan samu balancing a yadda ke isar da saƙonsa. Misali, akwai wani particular episode ne akan 'ya'yan da ake riƙewa da kuma iyayen da ke riƙe 'ya'yan. Da farko da ya fara magana sai nake ta tunani, a yayin yana ta magana, yana ta magana akan 'ya'yan, irin abun da ake musu na zalunci da rashin kyautawa da sauransu. Daga baya kuma sai na ga ya koma su ma 'ya'yan su sani su ma nauyi ya rataya wuyan su, idan ana riƙe ka a gida ya kamata kai ma kuma ka zama wato nutsatse ne, kar kai tunanin cewa za ka samu wannan damar kawai kai abin da ranka ya ga dama ka ce kuma ba a nuna masu ko wani abu. So wannan ya nuna cewa mai isar da saƙon nan ya san me yake, domin ya daki nan ya daki can, kowa abin ya taɓa shi. That's very good.
Da ku nake matan da an bar ku da yaya, wasu kaddara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Daya cikin biyun da ya faru ki shirya, zai iya samun ki ki fita ki bar yaya. Idan ki mutu me za ki gaya wa Allah? Cewar a ƙyale ki kamar kina sallah, ki sani hakkin wani bai bugun Allah. Kafin lokaci ya kure maza ki tuba da Allah.
Shawarwari kuma da zan ce zan bayar shine, ban sani ba, na ga in particular location ɗaya yake yin videos ɗin koyaushe. Shin concept ne wannan wanda ya ga cewa a guri kaza aka fara gani na ina yin abin nan, a nan zan ci gaba da yi, ko kuma a zai dinga canja gurare? Wani lokacin yana da kyau a backdrop ɗin maybe a dinga ganin faruwar wasu al'amura. Misali yanzu ka ɗauko almajiri kana magana a kansa, kana magana halin da yake shiga sakamakon rashin kulawa da sauransu. A backdrop ɗin maybe a dinga ɗan ganin actions ɗin wasu abubuwan. Ina ganin zai ƙara wa abin drama, saboda shi drama komai ingantarsa yana jawo hankalin mutane a kai. Wannan shi ne shawarar zan bayar. Kuma wannan season ɗin kamar yadda ya ce ya zo ƙarshe, gaskiya abu ya yi kyau, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ina hoping cewa season ɗin gaba zai fi haka. Allah ya taimaka.
Aku mai bakin magana, a yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana.